Wata al'ada wanda ake binne duk wata mata tare da mijinta idan ya riga ta mutuwa. Assalamu alaikum ma'abota bibiyar mu a wannan gidan, barkanmu da wannan lokacin, sannan sannunmu da sake saduwa tare da ku. Haƙiƙa muna jin daɗin kasancewarku tare da mu, don haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda duniya ke da girma, take da faɗi da yawan mutane masu yare da dama, hakan ya sa aka samu al'adu iri-iri cikin kowace ƙabila. Yau idan Allah ya yarda muna tafe da labarin wata ƙabila masu wata al'ada mai abin mamaki. Ita dai wannan ƙabila suna ƙona duk wata mata ne da mijinta ya mutu tare da gawar mijin nata. Shekaru da yawa cikin wannan ƙabilar mata ba su da wata daraja ko kaɗan. Duk wani abu da ya faru sai ka ga mata su ne abin zargi da kuma wofintarwa ko kaɗan. Don haka duk matar da mijinta ya mutu, to alhakin kisan mijin nata na kanta. Hakan shi ne ya sa wannan ƙabilar ba sa yadda da duk matar da mijinta ya mutu. Dole tare da gawar mijin za a haɗa ta a ƙone da matar gaba ɗaya. Su dai wannan ƙabilar sunanta Sati ko kuma Sati. Suna zaune ne a can ƙasar Indiya. Wannan ƙabilar ita ce ke ƙone duk wata mata da mijinta ya riga ta mutuwa. To jama'a, kun dai ji kaɗan daga tarihin wannan ƙabilar, don haka mu haɗu da ku a wani shirin domin samun wasu sabbin labaran. Idan wannan shi ne farkon zuwanku wannan gidan, muna so ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta follow, ku danna domin ku yi following ɗinmu. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu ya kai muku. Mun gode, mun.